Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu na labaran mu na yau da kullum. A yau muna da labari mai daɗi daga duniyar ƙwallon ƙafa, inda shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa Lionel Messi ya sake lashe kofin sa na 46 a tarihin wasanninsa, yayin da ƙungiyar ta Inter Miami ta lasa gasar MLS Supporters Shield. Wannan nasara ta ƙara tabbatar da matsayin Messi a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da duniya ta taɓa samu. Lionel Messi ya ci gaba da rubuta tarihin kansa a fagen ƙwallon ƙafa bayan ya taimaka wa ƙungiyarsa Inter Miami lashe kofin MLS Supporters Shield. Wannan nasara ta zama kofin sa na 46 a duniya, wanda ya ƙara tabbatar da shi a matsayin wanda ya fi kowa lashe kofuna a tarihin ƙwallon ƙafa. Inter Miami ta samu wannan nasara ta Supporters Shield, wanda ake ba wa ƙungiyar tafi ƙoƙari a wasannin rukuni na MLS. Bayan zuwan Messi Miami, ƙungiyar ta samu ci gaba mai ban mamaki, inda ya zame masa ginshiƙi wajen lashe wannan babbar gasa. Nasarar Messi ta ƙara nuna irin gwanintarsa a wasanni, duk da shekarunsa sun ja masa, amma har yanzu yana iya fitar da ingantaccen wasa. Nasarar tana da matuƙar muhimmanci ga Messi da kuma Inter Miami, domin ya ƙara ƙarfafa sunan ƙungiyar a gasar ƙwallon ƙafa ta Amurka. Ɓangare guda kuma, Messi ya ƙara tabbatar da cewa yana cikin ƙoshin lafiya, yana ci gaba da yin abin da ya fi kowa iyawa, wato lashe kofuna. Wannan shine labarinmu na yau, inda Messi ya lashe kofin sa na 46 ta taimakawa Inter Miami ta lashe gasar MLS Supporters Shield. Abin tambaya a nan shine, shin Messi zai iya kawo wa Inter Miami ƙarin nasarori a wasannin da za su biyo baya? Me kuke tunani kan wannan sabon tarihin da ya kafa? Ku bar mana ra'ayinku a sashen sharhi, wato comment section. Ku kasance tare da mu a labaranmu na yau da kullum na ƙarin labarai da sharhi kan abubuwan da ke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa da sauran labaruka baki ɗaya. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Sai an jima.